Allahu amma yushrikun. Allah ya ɗaukaka gabarin abin da suka kasance suna yin tarayya da shi. To wannan ayar idan muka kalle ta, Allah yana gaya mana asalin halitta ta ɗan adam. Huwa alladhi khalaqakum min nafsin wahida. Kamar can da ya ce ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida, sai ya ce wa khalaqa minha zawjaha. Kaga daidai yake da wa ja'ala minha zawjaha. Ma'ana Allah Tabaraka wa ta'ala shine ya halicci annabi Adam. Allah shi ya halicci annabi Adam bayan sanar da mala'iku cewa zai sanya khalifansa a bayan ƙasa. Wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. To Allah madaukin sarki shine ya halicci annabi Adam. Shi sa malam a nan ya ce yunabbihu ta'ala ala annahu khalaqa jami'an nasi min Adam. Nan Allah yana tunatar da mu, yana sanar da mu cewa dukkan halittu ya halicce su ne daga wa? Daga annabi Adam. Wa annahu khalaqa minhu zawja Hawwa. Daga dai annabi Adam ya halitta wa annabi Adam din mata, ita ce Hawwa. Thumma intashara an-nasu minhuma, sannan mutane suka ringa yaɗuwa. Wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Hadisai da dama sun nuna yadda aka halicci annabi aka halicci Hawa'u daga haƙarƙarin annabi Adam. Muna gane ha? Da haka annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mata an halicce su ne da ƙashin haƙarƙari. Ma'ana shi kuma ƙashin haƙarƙari saman sa yafi ko ina ma tankwarewa. In ka ce sai ya miƙe za ka karya shi, in ka ƙyale shi kuma ba kwaɓa zai ci gaba da tafiya a karkari. Ma'ana Allah ya ce ya halicce mu daga rai guda ɗaya. Wallazi khalaqakum min nafsin wahida, shine wanda ya halicce ku daga rai ƙwaya ɗaya. Wannan ran wa ja'ala minha zawjaha, wanda kaga wannan shine asalin halitta. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum 'indallahi atqakum. Amma Allah ta'ala ya halitta wa annabi Adam Hawa'u saboda me? Liyaskuna ilaiha. Malamai sukan faɗi wata magana a nan gurin, sukan ce ita mace ba ta iya rayuwa ita kaɗai sai in an samu wanda zai kula da ita. Wannan shi za ga ko ina Allah yana attaching mace da namiji. In za a yi tafiya ta zama tana da wani muharrami, in za a yi ba a keɓewa ita da wani namiji sai da wani muharrami, ko ana gurin da yake fili. Ba ta yin tafiya ta lokaci kaza sai tare da muharrami. Kullum mace ana ai ƙoƙarin ai attaching ta da namiji saboda me? Ita mace ba ta iya rayuwa a karan kanta ta wa kanta abin da ya kamata. Shi yasa za ga namiji na iya zuwa ya karɓa aure, amma ita sai da waliyi, sai da mai bayar da ita, sai da wanda zai duba mata mijin da za ta aura, saboda ba lalle ba ne tunanin ta je zuwa ga inda shi ya kamata ta je. Muna gane ha? Shi kuma namiji zai iya rayuwa shi kadai, amma in kana son namiji ya samu nutsuwa shine zanto cewa kai attacinsa shi kuma da wata mace. Muna gane ha? Shi sa in mun kalli farkon rayuwar annabi sallama za mu ga yana ciki mahaifinsa ya rasu, amma ya zauna da mahaifiyarsa tsawon shekara 6. Bayan ya tasa ya girma kafin annabta sai ya zanto kuma ya samu Khadija ya aura. Da haka lokacin da yake zuwa ya keɓe a kogo, lokacin da ya ga wani abu da bai saba gani ba a kogon, da ya taho gurin ta ya zo, me ya ce mata? Sai ya ce mata zammiluni zammiluni, dathiruni dathiruni. Kaga wannan mace ce wannan ta kwantar mai da hankali. Kuma da ƙarshe ta ƙara kwantar mai da hankali, ya ce mata ga abin da ya gani, ta ce kalla wallahi la yukhzika Allahu abadan. Ta ce ba haka ba ne, Allah ba zai taɓa taɓar da kai ba. Innaka latasilur rahim wa tahmilul kal wa tuksibul ma'dum wa tu'inu ala nawa'ibil haqqi. Ma'ana ta kwantar mai da hankali ta faɗi wannan. Daga nan ta je ta ɗauke shi ta kai shi gurin wani babban malami. Aka je aka ba shi labarin ga abin da aka gani, an ga kaza, an ga kaza. Ya ce ai wannan mala'ika ne da Allah yake aiko shi gurin Annabi Musa. Muna gane ha?
Kaga wanda cewa a matsayin manzo yake kenan. Da ya ƙarshe sai ya ce masa, ina ma a ce, wato ina ma a ce, mana ya gaya mai cewa mutanen garinsa za su kore shi. Annabi sallallahu ya ce, awa mukhrijiyahum, yanzu za su fitar da ni? Saboda ya san yana da kyakkyawar ɗabi'a, yana zaman lafiya da mutane, bai da matsala da kowa. Me zai ja a ce an abin nan ɗin shi? Sai ce ai ba wanda zai zo da irin abin da ka zo da shi sai mutane sun mai adawa. Sai ce ya laita ni fi jaz'a, da ma a ce ina nan da ƙarfi na, ya ce da na taimake ka taimako mai girma. Abin da nake so na ce shine, mace ba ta iya zama macen da za a yi alfahari da ita sai in akwai wani namiji da yake kulawa da ita. Kamar yadda namiji ko baya samun nutsuwa sosai sai idan akwai wata mace tare da shi. Muna gane ha? Shi sa Allah ya ce huwa alladhi khalaqakum min nafsin wahidatin wa ja'ala minha zawjaha liyaskuna ilaiha. Shi sa can ya ce wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Dan ya samu nutsuwa zuwa gare shi. Aure na ƙara ɗan adam nutsuwa. Muna gane ha? Za ga mutum yana matashi ɗan zafin kai ne, zafin kai sosai, amma ana mai aure shi kenan magana ta wuce, sai ga zafin kan ya ragu. Muna gane ha? Falamma taghashaha, yayin da annabi Adam ya kwanta da Hawa'u, hamalat hamlan khafifa, sai ta samu ciki, wato ciki mai sauƙi, shine jinjirin ciki. Jinjirin ciki a lokacin yana maniyi. Domin hadisin Abdullahi dan Mas'ud, hadisin Bukhari da Muslim, ya faɗi yadda ya ce inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfa. Mutum zai zauna a cikin mahaifiya kwana 40 yana ɗigon maniyi. Thumma yakunu alaqatan mithla dhalik, sannan sai zama mai gudan jini gwargwadon haka. Thumma yakunu mudghatan mithla dhalik, sannan sai zama gudan tsoka. To kaga lokacin ta ɗauki cikin yana da sauƙi. Shi sa za ka ga in ka samo mace budurwa wadda ta aure ta taɓa samun ciki na farko, za ga duk guje-gujen da take tana yarinta ba ta denawa. Ta gudu nan gurin, ta gudu can gurin, ta faɗa can, ta zauna a nan, saboda ba zan matsalar ba, ko ba ta jin ta a jikinta lokacin da yake farko. Da haka shi ma nan sai Allah ya ce famarrat bi, sai ta ci gaba da harkokinta. Muna gane ha? Sai ta ci gaba kawai da harkokinta. Shi yasa Ibnu Jarir ne Tabari ya ce ta ci gaba da harkokinta, ta zauna ta tashi, mana kowane motsi tana yi kuma ga ciki a tare da ita. Shine ma'anar famarrat bi. Amma falamma afqalat, yayin da ta yi nauyi, da'awa Allah rabbahuma, sai suke roƙon Allah ubangijinsu, shi annabi Adam da Hawa'u, cewa la in ataitana saliha, in har Allah ya ba mu ɗa cikakke lafiyayye, to mu kuma lanakunanna mina shakirina, za mu kasance daga cikin waɗanda suka mai waɗanda ya zanto cewa suna gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala ta hanyar ɗa'a saboda ni'imar da Allah ya musu. To a cikin wannan ayar za mu koyi wani abu. Ashe lokacin da iyalinka take da ciki, kullum abin da zaka ringa roƙon Allah shine baka ɗa nagari. Kullum ka ringa yin addu'ar Allah ya baka ɗa nagari. Muna gane ha? Haka kuma annabawa suke su ringa yi wa ‘ya'yayensu addu'a. Rabbana waj'alna muslimaini laka wa min zurriyatina ummatan muslimatan lak. Can ya ce walladina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa zurriyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Muna gane ha? Da haka ce dhikru rahmati rabbika abdahu Zakariya. إذ نادى ربه نداء خفيا قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي آكرا سيتمي فهب لي من لدنك وليا.
Da haka za ka ringa wa ‘'ya'yanka addu'a, Allah ka bani ɗa nagari, saboda ɗa nagari shine abin alfahari. Ɗan da ba nagari ba abin alfahari ba ne. Abin da ake buƙata shine ɗa a samu nagari. Shi sa mu kullum idan muka je majalisa musu muke, ai ni ‘'ya'yana 25, ni ‘'ya'yana 30. Wannan ba shine ba. In aka samu guda uku ƙwarara da suka wannan 25 ɗin ba ƙwarara ba ne, sun fi su. Amma in an samu 25 masu tarbiyya ƙwarara, ai sun fi lambar da bata kai wannan 25 ɗin ba kuma. Saboda haihuwar ɗa na gari abu ne mai kyau. Shi sa hadisin Muslim, hadisin Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ɗan adam ya rasu, idan mutum ya rasu, aikinsa duka ya yanke sai abubuwa guda, guda uku. Na farko, sadakatin jariya, aw ilmin yuntafa'u bi, aw waladin salihin yad'u la. Yasa suka yi ta addu'a cewa la in ataitana saliha, ya Ubangiji, in har ka ba mu ɗa lafiyayye, lanakunanna mina shakirin, lallai za mu kasance daga cikin bayinka masu gode maka ta hanyar ɗa'a. Wannan yana ba mu fahimtar cewa dukkan ni'imar da Allah ya ma, abin da ake so shine ka gode masa ta hanyar ɗa'a. Duk ni'imar da ya ma, tun daga sha sun yi alkawarin in Allah ya ba su ɗan nagari, muna gane ha, to za su ƙara ɗa'a, wato za su gode wa Allah ta hanyar ɗa'a. To shi kuma shaidan kullum idan Allah ya ma ni'ima, ko dai ya sa ka saba Allah ko kuma ya hana ka ka gode. Shi sa Allah ya ce wa qalilun min ibadiyash shakur, dan kaɗan ne daga cikin bayan masu godiya. Amma tun za gane godiya mai kyau ce, Allah da kansa ya ce menene? Wa kana Allahu shakiran alima. Muna gane ha? Kuma wannan godiyar ita ce ka ƙara ɗa'a. In Allah ya ma ni'ima, to yayi ma wata baiwa, to gode wa Allah za ka yi da bakinka da kuma gabanka. Ka gode masa ta hanyar ƙala ɗa'a. Shi sa za mu koyi wannan sosai cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan mun kalli hadisin Aisha, hadisin Bukhari da Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana sallah kafarsa na kumbura. Aisha ta ce, ya ma'aikin Allah, ya zaka takura kanka bayan Allah ya gafarta ma zunubai ma in kayi, in kuma za ka yi a gaba ma an yafe? Tana nufin inna fatahna laka fatahan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasran aziza. Kaga liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, ya ce ya Aishatu, afala akunu abdan shakura? Yanzu Aisha, ni ba zan zama bawa mai nuna godiya ta ga Allah da ya mun wannan baiwar ba? Ashe ita ni'ima idan Allah ma ba za ka yi sabon Allah da ita ba, a'a, sai dai kai da'ar Allah. In Allah ya baka wadata, to kamata ya kai amfani da wadatar wajen da'a ga Allah. Allah ya baka aure, kamata a gurin bikin auren kai abin da yake godiya ne ga Allah. Allah ya baka ɗa, kamata ya kai abin da godiya ne ga Allah. Shi kuma shaidan sai ya tsaya a gefe akan cewa duk wanda zai yi iyayensa ya ga bawa bai gode wa Allah ba. Thumma la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wala tajidu aktharahum shakirin. Zaka samu da yawan su ma an kai musu baiwa, ya Ubangiji, ba za su gode ba. Ba za su gode ba. Wanda ko ɗan adam ne ya ma baiwa, ana so ka gode. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man la yashkuru nasa la yashkuru Allah. Duk wanda bai gode wa mutane in sun mai baiwa, to ba zai gode wa Allah ba. Muna gane ha? Suka ce la in ataitana salihan lanakunanna minash shakirin. Falamma atahuma saliha, yayin da Allah ya ba su ɗa lafiyayye, irin ɗan da ake so a haifa, kaga abin da ya kamata su shine mai shine su gode ma Allah ko? Amma sai Allah ya ce ja'ala lahu shuraka'a fi ma atahuma, sai suka sanya wa Allah shuraka'a, abokan tarayya, fi ma atahuma, a cikin abin da Allah din ya ba su. Muna gane ha? Wannan kaga qira'ar jumhur kenan. Idan aka kalli qira'ar Shu'ba da Nafi'u, ita kuma ja'ala lahu shirkan, sai suka sanya masa shirka fi ma atahuma, a cikin abin da Allah shi kaɗai ya ba su. Da haka qira'ar Shu'ba da Nafi' ja'ala lahu shirkan, qira'ar jumhur ja'ala lahu shuraka. Muna gane ha?
La'alla za mu fahimci wannan idan mun karanta maganganun malaman tafsiri. Iya daga cikin malaman tafsiri sun yi magana guda biyu a nan. Magana ta farko ɗin suna cewa ana magana ne akan Annabi Adam da Hawa'u. Har suna kawo hadisi da ke cikin Musnad na Imam Ahmad, wanda shaidi al-Imam Ibn Kathir a cikin tafsirin sai ya ce wannan hadisin yana da illa guda uku, ma'ana hadisi ne da bai tabbata ba. Wasu kuma daga cikin malamai suna ganin a'a, wannan ana magana ne akan zurriyar Annabi Adam, domin a cikin su za a samu wanda Allah zai ba su ‘ya'ya kuma su yi shirka. Muna gane ha? Wannan hadisi na Imam Ahmad, al-Imam Ibn Kathir ya kawo shi da isnadi wanda isnadin yana tukewa zuwa ga Samura. A Qatada ya rawaici hadisin daga Al-Hasan al-Basri, shi kuma ya rawaice shi daga Samura, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisi ne marfu'i, cewa yayin da Hawwa'u ta haifi, take haihuwa, yayin da ta haihu sai Iblis ya zo ya same ta. Kuma ya kasance dama duk ɗan da ta haifa sai ya rasu, duk ɗan da ta haifa sai ya rasu. Da haka shi ɗan sai ya zo ya same ta, ya ce abin da zaki kisa mai suna Abdul Harith, kuma Al Harith suna ne na shaiɗan. To da haka sa mai suna Abdul Harith. Idan kika sa mai Abdul Harith fa innahu ya'ish, lalle wannan zai rayu, ba zai mutu ba. Haka shaiɗan ya zo ya same su ya gaya musu. Da haka fasammatu Abdul Harith, wai sai ta sa waɗannan ta suna, suka sa wa ɗan suna Abdul Harith. Fa'asha, ɗan kwa sai ya rayu, shi bai mutu ba. Wa kana dhalika min wahyi shaytani wa amri, wannan umarnin shaiɗan ne da wahayin shaiɗan. In muka kalli athari na Abdullahi dan Mas'ud, wai idan sun haifi ɗan suna sa mai Abdullahi ko Abdurrahman ko wani abu dai, su mai da ɗan bawa ga Allah. Amma shi ne ɗan sai yake rasuwa. Da yake rasuwa shine sai shaiɗan ya zo ya bata wannan amsa cewa to ki sanya masa sunan Abdul Harith. Kaga maimakon ya zama bawan Allah sai ya zama bawan wa? Bawan shaiɗan. Kaga ja'ala lahu shuraka ko ja'ala lahu shirkan fi ma atahuma. To haka su waɗansu daga cikin malamai suke gani, sai dai wannan hadisi ne da'ifi. Al-Imam Ibn Kathir ya faɗa ce wal qaddu anna hadha al hadith ma'lulun min thalathati awjuhin. Wannan hadisin yana da illa da za ta raunata shi ta fuskoki guda uku. A cikin isnadinsa da ke cikin Musnad na Imam Ahmad, Imam Ahmad ya ce haddathana Abdus Samad qala haddathana Umar ibn Ibrahim qala haddathana Qatada an al-Hasan an Samura. To wannan Ibrahim din da ya riwaya daga wajen Qatada, muna gane ha? Wannan Ibrahim din da ya riwaya a gurin Qatada, al-Imam Ibn Kathir ya ce Yahya ibn Ma'in ya waffaqa shi, sai dai waɗansu daga cikin malamai kuma sun ce ba a yin hujja da shi, kamar Abu Hatim Razi da wasu daga cikin malamai. Muna gane ha? Illa farko shine malamai sun da'afa shi wannan Umar ibn Ibrahim, shine illa ta farko, akwai rawi da'ifi a ciki. Illa ta biyu shine wannan hadisin an ruwaito shi mauqufi ga Samura, an ruwaito shi mauqufi ga Samura. Ma'ana wani lokacin ana ruwaito shi marfu'i, wani lokacin kuma mauqufi. Muna gane ha? Kuma wannan hadisin kamar yadda Imam Ibn Kathir ya faɗa cewa ba hadisi ne marfu'i ba, hadisi ne mauqufi zuwa ga Samura. Dalilinsa shine Ibn Jarir tabari ya rawaito shi a cikin littafinsa na tafsiri da ya ce haddathana Ibn Abdul A'la an Samura ibn Jundub qala, sai zama hadisi ne mauqufi zuwa ga Samura. Sannan abu na uku da yake ganin cewa hadisin yana da illa shine annal Hasana nafsa fassara al-ayata bi ghairi hadha. Hasan al-Basri shi da aka yi riwaya daga gurinsa tun daga Umar ibn Ibrahim sai Qatada sai kuma Al-Hasan al-Basri sannan sai Samura ibn Jundub. Ina fatan mun gane. To shi Al-Hasan al-Basri wanda aka ce shi ya rawaito wannan hadisin daga Samura, To shi kuma yana da fatawa, yana da tafsiri na wannan ayar ba da wannan ba. Da wannan hadisin ta hanyar sai zo ko ya tabbata hadisi ne ingantacce, da shi zai fatawa, ba da shi zai fassara ayar, ba da wani abu ba. Haka al-Imamu Ibn Kathir ya faɗa. Muna ganewa? Da haka fassara ta biyu abin da take nufi shine ja'ala lahu shuraka'a fi ma atahuma, kana hadha fi ba'd ahli al-milal wa lam yakun bi Adam. Wannan ba annabi Adam ba ne, mutane ne da za su biyo baya, su ne zai zanto cewa suna da wannan. Shi sa Al-Hasan al-Basri yake cewa ana nufin zurriyata Adam, ana nufin a cikin zurriyar annabi Adam akwai waɗanda Allah maɗaukin sarki zai ba su zurriya, amma kuma sai sanya wannan a matsayin abokin, sai sanya wa Allah abokan tarayya. Har ma waɗansu daga cikin malamai suna kafa hujja da hadisin kullu mauludin yuladu ala alfitra, kowane ɗan adam ana halittarsa akan fitra, sai dai iyayensa su mai da shi ba yahude ko ba nasare ko ba majushi. Kaga kenan ja'ala lahu shuraka'a fi ma atahuma, tunda a cikin abin da Allah ya ba su, maimakon su yaron nan su koyar da shi wa Allah da'a, sai ga yaro ya zama ba yahude ko ba nasare ko ba majushi. Muna gane ha? Wannan yasa al-Imamu Ibn Kathir dai yake magana akan wancan hadisi mawqufi ga Samura da kuma athar na Abdullahi dan Abbas da makamantansu. Sai ce wa hadhihi al-atharu yadhharu alaiha wallahu a'lam. Yace waɗannan athar ɗin duk muka karanta, to gaskiya abin da ke bayyana a gare su Allah shine mafi sani, annaha min athari ahli kitab, wannan sun samo shi ne daga wajen ahlul kitab, domin Abdullahi dan Abbas nasu daga wajen Ubay ibn Ka'ab ya samo shi ko. Wa qad sahha hadithu an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam annahu qala, kuma ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi yake cewa la tusaddiqu ahlal kitabi wa la tukadhibuhum wa qulu amanna billahi wa ma unzila wa ma unzil. Mana a riwayar da so cikin Musnad na Imam Ahmad da Sunan Abi Dawud, ita kuma cewa ta idza haddathakum Ahlul kitabi fala tusaddiquhum wa la tukadhibuhum. Mana idan Ahlul kitabi sun ba ku labari, kada ku gaskata su, kada ku karyata su. Da haka wancan labarin da aka bayar cewa Iblis ne zo ya ce in kuna so ‘'ya'yanku su rayu ku ringa sa musu Abdul Haris, in daga wajen Ahlul kitabi yake, ba za mu karyata su ba, ba za mu gaskata su ba. Duk da abin da ya zo daga Ahlul kitabi yana zama gida uku ne, gida uku ne. Duk wanda ya karanta abin da ke da alaƙa da Isra'iliyat ya san malaman tafsiri na kasa Isra'iliyat gida uku. Gida na farko shine abin da a gurin Yahuda, a gurin Ahlul kitabi aka samu, amma kuma Ƙur'ani da sunna ko Ƙur'ani ko sunna ko duka sun tabbatar da shi. Kaga wannan ya zama addinin mu, ya zama abin da za mu yi aiki da shi. Abu ne da aka samo shi a gurin Ahlul kitabi, amma Ƙur'ani da sunna suna gaskata shi, ko Ƙur'ani na gaskata shi ko sunna na gaskata shi, wannan ya zama addini a wajen mu ko bai zama ba? Ya zama addini. Gida na biyu shine abin da aka samo daga wajen Ahlul kitabi amma ya saba da Ƙur'ani ko ya saba da sunna ko ya saba da su duka. Muna gane ha? Kaga wannan ba za mu yi aiki da shi ba, dan ba addinin mu ba ne. Na uku shine abin da ya zama Ƙur'ani da sunna sun yi shiru a kansa, amma daga wajen Ahlul kitabi aka samo shi. To wannan shine la tusaddiquhum wa la tukadhibuhum. Muna gane ha? Amma abin da muka gano yana cikin littafinmu na Ƙur'ani da sunna, sai mu ɗauko hadisin Bukhari da yake cewa hadithu an bani Isra'ila wala haraj, hadithu an bani Isra'il wala haraj. Da haka abin da za a samu a gurin Ahlul kitabi gida uku ne: ko dai abin da nassoshinmu suka gaskata shi, kaga wannan ya zama addini, ko abin da nassoshinmu suka kore shi, kaga wannan ba addini ba ne, ko abin da nassoshinmu suka yi shiru, to wannan kuma la tusaddiquhum wala tukadhibuhum. Muna gane ha? Abin da zai nuna ma cewa waccan fassara ta cewa ana nufin zurriyar annabi Adam su suka yi wannan, ƙarshe sai Allah ya ce fata'ala Allahu amma yushrikun. Shi sa aka ce wannan daga cikin mushrikai suke masu wannan aiki. Sai Allah ya ba su ‘ya'ya, Duk da haka su ringa roƙon Allah, Allah ya ba mu lafiya, uwar Allah ya ba ta lafiya, amma da ƙarshe fa sai wannan ɗan kaga sai su sanya wato abokan tarayya a cikin wannan abin da Allah ya ba su. Wasu da kansu za su kai shi coci, wasu da kansu za su koya mai shirka, wasu da kansu za su yi kaza. Kaga ja'ala lahu shuraka. Muna gane ha? Ko kuma su yi wani abu na shirka ta hanyar wannan ƴaƴan. Da haka in mun kalli wannan fassara guda biyu, wancan da ake kawowa ake danganta ta ga Annabi Adam da Hawa'u ba ta tabbata ba, domin an gina ne akan hadisai wanda suka da'ifai. Muna gane ha? Amma wannan fassara ta Al-Hasan al-Basri, ita wannan tana da, kamar yadda Ibn Kathir din ya faɗa cewa wannan maganganu da ya fassara su da cewa ana nufin Ahlul kitabi ko ana nufin mushrikai, to maganganu ne da suke da isnadi zuwa ga sahihi zuwa ga Al-Hasan al-Basri. Na kaga kenan ja'ala lahu shuraka, wato wannan ya zama kana hadha fi ba'd ahli al-milal wa lam yakun bi Adam. Wannan a cikin ma'abota waɗansu addinai ne, amma ba Annabi Adam ba. Haka Hassan al-Basri ya faɗa. Ya kuma faɗi wata magana cewa humul yahudu wan nasara, su ne dai Yahudawa da Nasarawa, razaqahumullahu auladan fahawwadu wa nasaru. Allah ya ba su ‘ya'ya sai suka mai da su Yahudawa, suka mai da su Nasarawa, ham Nasarawa. Sahha hadha anil Hasani annahu fassara al-ayata bidhalik. Sai Malam Ibn Kasir ya ce wa huwa min ahsani tafasiri wa aula ma humilat alayhi al-aya. ولو كان هذا الحديث عنده محفوظا عن رسول الله صلى الله عليه وسلم لما عدل عنه هو ولا غيره، ولا سيما مع تقواه لله وورعه، فهذا يدلك على أنه موقوف على الصحابي، ويحتمل أنه تلقاه من بعض أهل الكتاب من آمن منهم مثل كعب أو وهب ابن منبه وغيرهما. Sai ce to kaga wannan a cikin waɗansu addinan ne sai su sanya wa Allah abokin tarayya, wato abokan tarayya a cikin abin da ya ba su na wannan ƴaƴa. Da Allah muna gane ha? Kuma zai iya ɗaukan Yahudawa da Nasarawa, saboda Allah ya azurta su da ‘ya'ya amma sun mai da su Yahudawa ko sun mai da su Nasarawa. Kuma wannan shine tafsirin da ya fi dacewa da aya, domin waccan tafsirin in ka fassara ka tumi Annabi Adam da wani abu. Annabi Adam bai shirka ba, zai dai iya yin saba wa Allah. Muna gane ha? Wasa Adamu rabb menene rabbuhu fagawa. Wannan zai iya saba Ubangiji amma ba zai shirka ba, saboda annaba dukan su sun rayu akan tauhidi, sun mutu akan tauhidi. Ina fata an gane. Shi yasa Allah ce fata'ala Allahu amma yushrikun, wato Allah madaukakin sarki ya ɗaukaka gabarin abin da suke yin tarayya da shi. Allah ba ruwansa da shirkar da suke yi, kamar yadda ya faɗa cikin hadisul qudsi, hadisin Muslim, cewa ana menene, ana agna shuraka'i an shirk, ni ne mawadatan abokan tarayya game da yin tarayya din. Yace idan bawa yayi aiki, a cikin aikin sai ya haɗa ni da wani, sai ce sai in bar wancan. Da haka sai dai ka yi dan Allah shi kaɗai. To shine ma'anar wannan aya. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Kuma ayoyin da suke a gaba da haka sai al-Imam Ibn Kathir ya ƙara cewa wa amma nahnu fa ala madhhab al-Hasan al-Basri rahimahullah fi hada. Yace mu muna kan akan mazhabar Hasan al-Basri, wa annahu laysa al-muradu min hadha as-siyaqi Adama wa Hawa. Abinda ake nufi a wannan siyaki, jerin zance na wannan aya, to ba ana nufin Annabi Adam ba ne da Hawa'u. Wa innamal muradu min dhalika al-mushrikuna min dhurriyyati. Abinda ake nufi mushrikai da za su fito daga cikin zurriyarsa. Qala ta'ala, Allah ta'ala ya ce fata'ala Allahu amma yushrikun. Summa qala fa dhakara Adama wa Hawwa'a awwalan kat tawti'at lima ba'dahum min alwalidain. Da haka dai Allah ya ambaci Annabi Adam da Hawwa'u ne kamar gabatarwa, kamar shimfiɗa. Amma dai yana abin da ya biyo baya kuma yana magana ne akan wasu iyaye da za su biyo baya daga cikin mushrikai da kuma cikin Yahudawa da Nasarawa, su ne za su aikata wannan, amma ba Annabi Adam da Hawwa'u ba. Ina fa Allah ya sa mun gane. Sai Allah ta'ala ya ce
أيشركون ما لا يخلق شيئا وهم يخلقون ولا يستطيعون لهم نصرا ولا أنفسهم ينصرون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ayushrikuna ma la yakhluqu shay'an wa hum yukhlaqun. Shin suna tarayya ne, suna sanya abokan tarayya ne, wato suna sanya waɗanda ba su halitta, ba su halicci komai ba, su waɗanda ba su halicci komai ba, su waɗannan mushrikan suna sanya waɗanda ba su halicci komai ba a matsayin abokan tarayya ga Allah, wa hum yukhlaquna, alhali su waɗannan abubuwan da suke sa a matsayin abokan tarayya su ma halitta su aka yi. Ma'ana abubuwan da aka halitta wanda ba su halicci komai ba su suke sanya wa Allah a matsayin abokan tarayya. Wala yastati'una lahum nasran, sannan waɗannan wanda suke sa wa Allah a matsayin abokan tarayya ɗin ba za su iya taimakon su da komai ba. Wala anfusahum yansurun, haka kuma ba za su iya taimakon kansu ba, su ababen da ake yin shirka da su ɗin. Muna gane ha? Da haka su waɗannan mutane sai Allah ya ce ayushrikuna ma la yakhluqu shay'an, yanzu suna tara Allah da waɗanda ba su halicci komai ba, wa hum yukhlaquna, alhali halittar su akai, su ma halittar su ake yi. Sannan wala yastati'una lahum nasran, sannan ba za su iya taimakon su ba. Wala anfusahum yansurun, su waɗannan ababen tarayya su kansu ba za su iya taimakon kansu ba. To me yasa zaka je kai mutum haka, ko ka je ka sanya wa Allah abokin tarayya haka? Kuma kamar yadda Ibn Ashur ya faɗa, wannan siyaƙin ayoyin ya nuna cewa da mushrikai ake ba da Annabi Adam da kuma Hawwa ake ba. Shine ayushrikuna ma la yakhluqu shay'an wa hum yukhlaqun wala yastati'una lahum nasran wala anfusahum yansurun. Abinda wannan yake nuna ma shine, malam ya ce hada inkarun min Allah 'ala al-mushrikin alladhina 'abadu ma'a Allah ghayrahu min al-andad wal asnam wal awthan. Malam ya ce wannan inkari Allah yake ga mushrikai waɗanda suka bautata wa Allah tare da abokan tarayya na daga kishiyoyi da gumaka. Wa hiya makhluqatun lillahi marbubatun masnu'atun la tamliku shay'an min al-amri. Bayan su waɗannan da aka samu Allah a matsayin abokan tarayya, su ma halittar su aka yi, Allah ne ya rene su, ba su iya mallakar komai a cikin al'amari. Sannan wala tadurru wala tanfa, ba sa iya cutarwa, ba sa iya amfanarwa. Wala tantasiru li'abidiha, ba ma sa iya taimakon wanda ya bautata musu. Bal hiya jamadun la tataharraku, bari ma abubuwa ne da ba su dare ko motsi ba sa yi. Wala tasma'u wala tubsiru, ba sa ji kuma ba sa gani. To wannan shine sifarsu. Abubuwan da suke sanya wa Allah a matsayin kishiya, za ka same su abubuwa ne da daskararrun abubuwa ne ma ba su da rai, kuma ba sa ji ba sa gani. To kai ya za a yi ka je ka bautata wanda baya ji baya gani? Ya za ka yi wannan? Shi sa Annabi Ibrahim ya ce da mahaifinsa, lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka shay'a. Me yasa zaka bautata wa abin da bai ji bai gani bai amfana ma da wani abu? Ai duk wanda wannan ne sifarsa bai cancanci ya zama abun bauta ba. Baya ji baya gani baya amfana ma wani abu. Muna gane ha? Kuma ta inda za ka gane, ai Annabi Ibrahim wata rana ya taɓa sare gumakansu a matsayin ababen bautarsu. Ya abin bauta kuma za a iya sare shi? Kuma da suka zo sai suka ce man fa'ala hadha bi alihatina innahu lamina adh-dhalimin. Wanda ya ga yayi wa ababen bautan mu wannan haka to azzalimi ne. Ababen bauta sun zo su za a taimakawa. Suka ce sami'na fatan yazkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Ai mun ji wani yaro yana aibata su, yana ambata su, yana aibata su, ana kiransa Ibrahim. Suka ce fa'tu bihi ala a'yunin nasi la'allahum yashhadun. Ku zo da shi gaban mutane za su shaida abin da za a yi masa. Suka ce anta fa'alta hadha bi alihatina ya Ibrahim, kai kawai allolin mu haka? Sha bal fa'alahu kabiruhum hadha fas'aluhum in kanu yantiqun. Wancan babban shi yayi, kuma ku tambaye shi in suna magana. Suka ce ai laqad alimta ma haula yantiqun. Ai ka san waɗannan ba sa magana. Ya ce uffil lakum wa lima ta'buduna min dunillah. Kai can ku da abin da kuke bauta ba kuma bayan Allah. Allah yana ji, ba ma irin ji na halittunsa ba. Yanzu nan mu muna ji abin da iya loudspeaker nan ke kawo mana muke ji. Duk abin da ke daga nan zuwa cikin Ƙarshen sama Allah yana ji. Daga nan zuwa cikin ƙarshen ƙasa Allah yana ji. To ga wannan shine Ubangiji. Sannan kuma zai amfana ma. Kullum a cikin amfana ma yake. Kullum a cikin amfanin Ubangiji kake rayuwa. Shi sa Allah da kansa ya ce alladhi ja'ala lakumul arda firashan was samaa bina'an wa anzala minas sama'i ma'an fa akhraja bihi minath thamarati rizqan lakum. Sai ya ce fala taj'alu lillahi andada. Malamai suka ce al-khaliqu li hadhihi al-ashya huwa al-mustahiqu bil ibada. Wanda ya halicci waɗannan halittu shi kadai, to shi ya cancanci a bautata masa, shine Allah subhanahu wataala. Allah tun da ya faɗi wannan maganar an rasa wanda zai ƙaryata Allah, babu shi. Yace alladhi ja'ala lakum al-ardha firashan, shine wanda ya sanya muku wannan ƙasa, ya mai da ita shimfiɗa. Kalli yadda muke zama a ciki, ba wanda yake cewa an soke shi. Was samaa bina'an, kuma ya gina wannan sama. Daga saman kuma wa anzala minas sama'i ma'an. Kai in ka gina gidanka kai sama, to baka so ga ruwa yana zubowa, ruwa na zubowa an samu matsala. Amma shi Ubangiji wannan ba matsala ba ne. Wa anzala minas sama'i ma'an, kuma ruwan ba wai ya zubo da shi ba ne kawai dan ku kalle shi, a'a, fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum, ya fitar muku da abinci da kayan marmari dan ya zama abinci kuma arziki a gare ku. To wanda ya wannan shi kadai ba shi kama shi ya cancanta abota ta ma ba. Shi sa kullum Allah yakan yi amfani da rububiyyarsa dan ya kai ka zuwa ga uluhiyya. Khalaqa as-samawati wal arda bil haqqi ta'ala amma yushrikun. Khalaqa al-insana min nutfatin fa idha huwa khasimun mubin. Wal an'ama khalaqaha lakum fiha dif'un wa manafi'u wa minha ta'kulun wa lakum fiha jamalun hina turihuna wa hina tasrahun wa tahmilu athqalakum ila baladin lam takunu balighihi illa bishiqqi al-anfus inna rabbakum la ra'ufur rahim. Wal khayla wal bigala wal hamira litarkabuha wa zina wa yakhluqu ma la ta'lamun. Kai haka je gurin wa alqa fil ardi rawasiya an tamida bikum anharan wa subulan la'allakum tahtadun wa alamat wa bin najmi hum yahtadun. Sai ce me? Afaman yakhluqu kaman la yakhluqu afala tadhakkarun. Yanzu duk wanda ya wannan halittun zai zama daidai da wannan wanda bai wannan halittun ba? Wai ku ba ku wa'azuwa, ba ku tintintini? Shi kadai yake yi subhanahu wa ta'ala. Dan haka ba zai yi ka je ka ringa bautatawa wanda ba zai iya cutar da kai ba, ba kuma zai iya amfanar da kai ba, zai iya mora ma komai ba. Shi sa Allah ya ce wala yastati'una lahum nasran, ba za su iya taimaka musu ba. Ma'ana su ababen bautan ba za su iya bautatawa waɗanda suke bautata musu ba, bal ma zama za su yi maƙiya a gare su. Wa idha hushira nasu kanu lahum a'da'an wa kanu bi ibadatihim kafirin. Idan an tashi mutane a ranar alkiyama, su waɗannan da suke bautatawa ɗin kuma bayan Allah, abinda za su zama maƙiya za zama a gare su, maƙiya za su zama a gare su. Muna gane ha? Shi sa duk wani wanda za ka ɗauki haƙƙin Allah ka bashi, to ka kai wanda bai cancanta ba. Wannan waliyi ne ko annabi ne? Sa za a ce da Annabi Isa, anta qulta lin nasi ittakhizuni wa ummi ilahaini min dunillah. Kai kace su riƙe ka da mahaifiyarka a matsayin ababen bauta kuma bayan Allah. Amma me ya ce? Yace subhana ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaq. Sarki ya tabbata gare ka Ubangiji, ai ni bai kamata in faɗa abin da bai da haƙƙi. Can gaba ya ce ma in kuntu qultuhu faqad alimta, ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsika wa anta allamul ghuyub. Allah in na faɗa ma ka sani. A can baya ce ma qultu lahum illa ma amartani an ibudullaha rabbi wa rabbakum wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim falamma tawaffaytani kunta anta ar-raqibu alaihim wa anta ala kulli shay'in shahid. Sai ce in tu'adhibhum fa innahum ibadu. Kaga wani shi bai faɗa ba, shi bai yi ba, kuma da haka shi bai da laifi. Su waɗanda suka riƙe shi a matsayin Allah, to waɗannan su ne suka je gurin Allah a matsayin mushrikai, kuma su Allah zai yi hisabi. Wannan kuma ko da wali ne ka ɗauka ka je ka bi shi, saboda da sunan walittaka za ga ana, in kana karanta littafin za ga wani bautata mai ake, wani bautata mai ake. Wannan yasa dole mutane su karanta tauhidi sosai, su bambance tsakanin haƙƙin Allah da kuma na bayi.
Ba a ɗaukan haƙƙin Allah a bawa kowa sai shi Allah. Ba a bawa. Ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a ɗaukan haƙƙin Allah a bashi. Dan ma ku yi wannan a cikin littafinsa Allah yake bayanin cewa Annabi bawana ne, ba Ubangiji ba ne. Duk da a cikin bayi ba wanda ya kai shi. Muna gane ha? Amma ce wa in kuntum fi raibi mimma nazzalna ala abdina subhanalladhi asra bi abdihi laylan min almasjid alharam. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Tabaraka alladhi nazzala alfurqana ala abdihi liyakuna lil alamin nadhira. Huwa alladhi yunazzilu ala abdihi ayatin bayyinat. Fa auha ila abdihi, da kuma wa annahu lamma qama Abdullahi. Yana nuna cewa Annabi bawansa ne. Shi yasa wata rana za su siga shi, ya ce a'a, kada ku ɗaga ni kamar yadda Yahuda suka ɗaga Isa ɗan Maryam. Innama ana Abdullahi wa rasulu. Ni matsayina shine bawan Allah, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Matsayina shine bawan Allah, manzan Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallama mutum ne, amma ba irin kowa ba. Yawa, ta hanyar halittar ɗan adam, ɗan adam ne irinka, amma ta hanyar matsayi ba iri ɗaya ba ne. Ba iri ɗaya ba ne. Kai kana kallo ka san kai da shi da bambanci, ba ɗaya ba ne. Shine wanda yafi kowa kima, yafi kowa daraja a gurin Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dan shi idan kai imani da Allah kace ba kai imani da shi ba, to imanin ka bai ba. Amma in nace nayi imani da Allah, nayi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma kai ban yi imani da kai ba, ina na musulmi ko bana nan? Ina nan. In nace nayi imani da Allah, nayi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma ban yi imani da waliyinka ba, kowaye shi, ina na musulmi ko bana musulmi? Cikin musulunci, ina musulunci. Muna gane dan Allah ta fa aminu billahi wa rasulihi wan nuri alladhi anzalna. Bai ce da shehinka ba, bai ce da waliyinka ba, ko ba haka ba? Shine wala yastati'una lahum nasran wala anfusahum yansurun. Su gumakan ma ba za su iya taimakon kansu ba. A lokacin da Annabi Ibrahim ya zo ya sassare su, me yasa ba su ɗau mataki ba? Faja'alahum judhadan illa kabiran lahum, ko ya sare su duka, ai da sai su yi Annabi Ibrahim taron dangi, amma suka kasa saboda ba za su iya taimakon kansu ba, balle su taimake ka. Shi sa Allah ya ce in tad'uhum la yasma'u du'a'akum walau sami'u mastajabu lakum wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum wa la yunabbi'uka mithlu khabir. In ka kira su ma ba za su ji ba, da ma za su ji kuma ba abin da za su yi. Kuma ranar alkiyama sai sun butulce wa wannan shirkar da kuka yi, ce su ba ruwansu. To me yasa za ka yi tun a duniya? Muna gane ha? Allah ta'ala shirya da mu. Sai Allah ta'ala ya ce
وإن تدعوهم إلى الهدى لا يتبعوكم سواء عليكم أدعوتموهم أم أنتم صامتون.
Nam, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa in tad'uhum ila al-huda, mana su waɗannan gumaka da za ku kira su zuwa ga shiriya, la yattabi'ukum, ba za su biyo ku zuwa ga wannan shiriyar ba. Sawa'un alaikum, duk ɗaya ne a gare ku, a da'autumuhum am antum samitun. Shin ku kira su, kun kira su ko kun yi shiru, duk ɗaya ne, dan ba abin da suke ganewa. Ba sa ganewa tsakanin shiru da magana, ba sa iya fahimtar wannan. Malam ya ce anna hadhihi al-asnama la tasma'u du'a man da'aha. Wannan yana nuni akan cewa su waɗannan gumaka ba sa jin addu'ar wanda ya kira su. Wa sawa'un ladaiha man da'aha wa man dahaha, da wanda ya kira ta da wanda ya shiru bai kira ta ba, ita duk ɗaya ne a gurin wannan gumaka. Muna gane ha? Kamar yadda Annabi Ibrahim ya ce ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka shay'a. To da kaga waɗannan gumaka inda zaka kira su ma zuwa ga shari'a, to ba za su biyo ku ba. Kuma duk ɗaya ne, ka kiraye su ko ka yi shiru, duk ɗaya ne a wajensu. Daidai gurin la yattabi'ukum akwai ƙira'an Nafi'u la Ba'ukum, ba za su biyo ku ba. Qira'a ta jumhur kuma shine la yattabi'ukum. Daidai wancan wa shu'ara'u yattabi'uhumul ghawun. Wannan qira'a ta jumhur ce, amma wa shu'ara'u yatba'uhumul ghawun wannan qira'a ce ta Nafi, ina ba ta mun gane. To wannan shine ma'anar wa in tad'uhum ila al-huda la yattabi'ukum sawa'un alaykum ad'awtumuhum am antum samitun. Kaga mai mutum ya kamata yi shine sai ya kira ubangijin da zai amsa masa. Ubangijin da ya ce amman yujibul mutarra idza da'a wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard a ilahum ma Allah. Allah shi da mu. Sai Allah ya ce
إن الذين تدعون من دون الله عباد أمثالكم فادعوهم فليستجيبوا لكم إن كنتم صادقين. ألهم أرجل يمشون بها أم لهم أيدي يبطشون بها أم لهم أعين يبصرون بها أم لهم آذان يسمعون بها قل ادعوا شركاءكم ثم كيدون فلا تنظرون.
Nam Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce innal ladina tad'una min dunillahi ibadun amsalukum. Lalle waɗanda kuke kira, waɗanda kuke bautatawa kuma bayan Allah, ibadun amsalukum, su ma bayi ne irinku. Mana idan an ce bayi irinku ba ana nufin a daraja ba, dan ba za ka haɗa gungi kuma da ɗan adam ba, ina ba ta an gane. Amma dai su ma bayi ne kuma suna bautar Allah tau'an aw karhan. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ce fad'uhum falyastajibu lakum, ku kira su su amsa muku in kuntum sadiqina, in kun kasance ku masu gaskiya ne cikin da'awar ku ta bautata musu. An nuna mun lokaci, sati mai zuwa sai mu tashi da kan wannan aya. Abinda na faɗa zama daidai, Allah ba mu lada. Wanda ne kuskure Allah ya mana afwa. Subhanaka allahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.